Waya abin nan wa yabghidunahum. Mala ya ce su ahli sunna wal jama'a yatabarra'una min tariqir rawafi, abin nan rafida, suna barranta daga hanyar ɗan Shi'a. Yaya muna malam na Kaduna, yaya baka barranta da hanyar ɗan Shi'a, bisa hanyar ɗan Shi'a kake? Kaji su ahli sunna wal jama'a wa yatabarra'una min tariqati rafida wal khawarij, suna barranta baran baran, suna rabuwa da hanyar ɗan Shi'a da khawarijawa, allazina yasubbuna sahaba, waɗanda suke zagin sahabbai. Da ɗan Shi'a da khawarij zagin sahabbai suke yi, radiyallahu anhum, Allah ya kare yarda da sahabban manzon Allah, wa yubghidunahum, kuma suna kin sahabban manzon Allah. Yan Shi'a da Rawafi, abin nan da khawarij, suna kin sahabban annabi. Yaya kuma wurin su kaje ka dawo, da ka je ƙasar su ka dawo, wanda ya ɗauke ka kai ci gaba da maganganun da kake yi yanzu. To kaga yanzu abin ya yi daidai, ka cire ma kanka wando cikin kasuwa, kowa ya ganka. Allah ya tsare. Sannan abin nan wa menene? Wa yajhaduna fada'ilahum, su ‘yan Shi'a da khawarij suna inkarin falalolin sahabbai, wa yukaffiruna aktharahum, kuma su ‘yan Shi'a da khawarij suna kafirta mafi yawan sahabbai, sai ‘yan kalilan. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 120,000 da wani abu, duk a addinin Shi'a kafirai ne, in ban da ƙwarori bakwai ko shi kan matsa ƙwarori bakwai ne za su fita, duk saura kafirta su suke. Kuma ahli sunna kake kacce, don ba ɗan sunna kake, kai ba ahli sunna ne, amma dai gidan sunna ka fito, ba ahli sunna kake. Dama sunna ba magana baki ba ne, ba aji geme ɗaya ba ne da jan wando, aqida ce, sani ka kudurta, in dangantakan magana ta samu ka faɗa a shi. Kai ba sunni ba ne, ba ɗan sunna kake, ba ahli sunna kake, amma dai gidan da ka fito gidan sunna ƙwarai da gaske. Allah ya gafarta ma mahaifinka, Allah ya mishi rahama, amma dai kai Allah ya shirya da kai, ya mai da kai akan hanya. Kaji wayannan da ka je kasa suka dawo, kai rinka cin mutuncin sunna da Saudiyya, da can ne cibiyar musulunci original, ko ka ki ko ka so, da jiya da yau da gobe da jibi da gata, cibiyar musulunci ce. To wayannan da ka je suka dawo, ka ga matsayin su, zagin sahabbai suke yi, kafirta su suke yi, sai ɗan kalilan daga cikinsu. Asali abin da ya fi shahara ma mutum uku ne kawai suke baranta su. To in ka tura ka yi bincike mai zurfi sai su kai biyar. In ka ƙara ƙoli, mutum bakwai ne ke kuta cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga su rawafi, su yin Shi'a. To 120,000 da wani abu a wurin yin Shi'a duk kafirai ne, riddaddu ne, ‘yan wutar jahannama. Allah madaukakin sarki ya sani. Wa ahlus sunnati yaqbaluna ma ja'a fil kitabi was sunnah min fadailihi. Su kuma ‘yan sunna da jama'a suna karɓar abin da ya zo a Qur'ani da ingantacciyar sunnan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam min fadailihim, na daga falalolin sahabbai. ‘Yan sunna karɓa suke yi. Ba wai mutum ka zo ka zauna ba ne ka ce don mutum ya zagi sahabbai ai ba komai, bai kafirta ba don su sahabbai kaza. Ina ina Ahmadu, ba gaskiya ba ne. Abin da ka faɗa Ahmadu ba gaskiya ba ne, ƙarya kake yi. Wannan shiriri ta ce kake a kanta. Allah ya sani. Malam ya ce abin nan wa ya'taqiduna annahu khairul qurun, kuma su ɗan sunna da jama'a suna kudurta cewa lalle su sahabbai su ne mafi alkhairin mutanen dukkanin karnona, duk karnukan da aka yi abin nan daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zuwa karni na ƙarshe, to su ne mafi alkhairin karnuka. Ba ma mu ummatul ijaba ba, ma mu al'umma annabi ba, dukkanin waɗanda suka gabata tun zamanin Adam har ya zuwa ƙarshe, in ka cire annabawa da manzanni gefe, to sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su ne da karta, sun wuce kowa, sun fi kowa, ba wanda annabi ya su. Mala ya ce kama kala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam khairukum qarni, kamar da manzon Allah ya ce Mafi alkhairin ku shine karni, mutanen zamani na. Su wane ne? Sahabbai. Kai ta batun kai da kake yin burtu cikin addinin musulunci, amma gadar zare kake haƙa mai. Kafirai ma da suka fito fili suka nuna kafirai ne. Kowa ya sani, an tambayi suwa suka yi zamani da annabi, kowa ce na kai sahabbai ne. Ita mutum kai da kai burtu cikin musulunci kana ɓanna, ka yi shiga burtu cikin shi, kafirai da suka yi zama guda ba su tsaya munafici ba irin wanda ka yi. To duk kafirin da ka tambaya manzan Allah su waɗanne mutane ne suka yi zamani da manzan Allah, cikin waɗanne mutane ne manzan Allah zamani, za a ce masa sahabbai. To Allah shi duk surutun zai bai ba su ne dai ko eh. To manzan Allah ya ce khairul quruni abin khairukum qarni, mafi alkhairin ku jama'ata karni, mutanen zamani. Ko ba ka so Ahmadu, manzon Allah ya faɗi haka. Hadisi na Bukhari kuma yana Muslim. Ko ba ka so, haka abin yake. Allah madaukakin sarki ya tsare. Malam ya ce wali ma zakara abin nan walamma zakara sallallahu alaihi wasallam iftiraq al-umma ila 73 firqa. Lokacin da tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗi cewa al'ummar shi, ma'ana musulmai, ummatul ijaba, to za su rarrabu kashi 73. Ya ce wa annaha fi nar illa wahida. Ya ce dukkanin kashe-kashen nan 73 duk ‘yan wuta ne illa wahida, sai kashi ɗaya. Wa sa'aluhu an tilka wahida, sahabbai sai suka tambayi annabi game da wannan ƙungiyar guda da ai aljanna. Qala, manzon Allah ya ce hum man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Manzon Allah ya ce su ne waɗanda suka kasance akan abin da nake akan shi yau ni da sahabbaina. Ahmadu na Kaduna, kaji wannan littafi na NSS ne, SS 1 2 3 shi ake karanta musu Saudiya na yanzu ɓangare.
Wanda da suna na ƙirƙiri a gane shi sosai.
Eh, ai shi ne kowa ya sani tun social media ana jin duk abin da ake. Eh, Dr. Okay, Dr. Ahmad Gumi ya shi ne ce Ahmadu na Kaduna, kai Ahmadu aza gwamna ne. Eh, gwamna bai shiga cikin nan harka ne ba ta shiga ciki. Na ƙyale ne saboda dukkanin mutane social media an ji ana ganin abubuwan da ke faruwa. Eh, Dr. Ahmad Gumi. Ka gani? Annabi ya ce dukkanin kashe-kashe 73 ɗin na wuta an kai illa kashi guda. Sahabbai suka ce su wane ne? Ya ce waɗanda suka kasance akan abin da nake akan shi ne yau ni da sahabbai na. Kaga su sahabbai fintinkau sun fita. Su ba su da matsala, duk wanda ya koyi da su a addini ne ya fice, wanda duk bai koyi da su ba ya kwanci gini. Hadisin na Musnad na Imam Ahmad. Qala Abu Zur'a Ar-Razi kenan, wa huwa ajallu shuyukh al-Imam Muslim. Malam Abu.